Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Dan uwa, ina kai ba musulmi ba?
A ƙwarai.
To dan uwa, ka gaya mun sunanka da kuma aikinka, sai ka yi tambaya.
A barka da yamma, Dr. Zakir. Na yi matuƙar murna wato da na ganka wato a ce fiska da fiska. To dai ni malami ne, a kuma ina koyarwa ne a university a nan ƙasan. A to kuma tambaya na wato shine wato akan a samuwan wato Allah. A to kuma dai ka sani ni ba musulmi ba ne, kuma sannan ni ba Kirista ba ne, sannan kuma ban yarda da wani Allah na Bible ko na Holy Jita ko kuma na Qur'ani ko kuma wani Allah gaba ɗaya ba ma. A to sannan kuma a matsayina wato na malami ina yin jarabawa su test da kuma examination, kuma ina yin wa'innan ne domin wato in gwada wato ɗalibai na. Wato saboda ni ɗan adam ne, ilimi na takaitacce ne, shi sa nake gwada su. A to amma na ga wani kaset ɗinka a tasharka ta YouTube kuma na ji daɗin abun sosai sosai. To a nan a bayaninka ka ce wato shi ma Allah yakan yi wato jarabawa da su test ma mutane wato da dama. A to amma ni ina ga in har aka ɗauki Allah wato aka mai da shi matsayin malami yana yin jarabawa kuma yana yin wato thesis, to ina ga ni ban gamsu ba. A saboda wato mu mutane muna fama da cutan wato cututtukan da suke damun wato 'yan adam kaman rashin adalci, yaƙe-yaƙe, kishi, hasada da tashin hankula. To ina ga in dai har haka ne tsarin jarabawan, ina ganin to 'yan adam wato suna shan wahala matuƙa a gaskiya a garin jarabawan, wato 'yan adam suna cutuwa. To me yasa ake haka? A wannan shine tambaya na.
Dan uwa yayi tambaya mai fiska biyu. Da fari dai ya ce shi malami ne. Ya ce domin ya gane ilimin ɗaliban dole ya musu test. Ya ce amma tun da shi Allah masanin komai ne, me yasa sai ya yi jarabawa mutane? Ya ce tun da an ce ya san komai kafin faruwansa. Sannan ya ce abu na biyu, lokacin da yake jarabawan, me yasa sai ɗan adam ya sha wahala matuƙa sosai akan jarabawan? To tambaya ɗaya ne ɓangare biyu. Tambaya biyu. To bari in fara ansan tambayan ka wato na fari da ka ce tunda Allah Maɗaukaki ya san komai, shin me yasa wato dole sai ya jaraba mutane? To wannan jarabawan Allah ne ya faɗa a Qur'ani a Suratul Mulk sura na 67 wato a aya kuma na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayat.
Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya tantance wanda suka bi kyawun hali a cikin ku. Kuma Qur'ani ya faɗi a Suratul Fatir sura na 35 ya ce da zarar an haifi yaro, Allah ya san duk abin da yaron nan zai yi a rayuwa. Allah ya ce ya san komai. Kai ka ce me yasa ke mana jarabawan? To dalilin jarabawan shine adalcin Allah, duk da ya san cewa da zarar an haife ka kai dan wuta ne ko kai dan aljanna. To amma Allah ai ya baka daman zaɓi, kai abu mai kyau ko mara kyau. To kai tunani inda Allah bai kawo ka wannan duniya ya jaraba ka ba, kawai ya ɗauke ka wato ya sa ka a wuta. Wasu kuma aka kai su aljanna. To wanda aka kai su aljanna ba za su koka ba, amma wanda aka kai su wuta za su ce me yasa aka sa su a wuta. To bari in baka misali, tunda kai malami ne, a ce ka koyar a aji wato tsawon shekara guda. Na san tun kafin jarabawa za ka fara gane ɗaliban da ba su da ƙoƙari, wanda za su faɗi, wannan kuma za ka ga hala zai na ɗaya.
A to amma ina ga ba daidai ba ne, saboda kaga kana wato haɗa Allah Maɗaukaki wato da mutum kenan. Ka bari in ƙarasa.
Na ce ka jira in ƙarasa bayani. To tunda har malami wanda yake mutum kafin jarabawa zai iya gane wani abu, ya gane wannan ɗalibin zai iya faɗi saboda ya fahimci bai da himma wato gurin karatu sosai, saboda haka zai iya faɗuwa. Haka kuma malami zai iya gane cewa wannan ɗalibi zai iya zama first class a ciki, wani second class, wani kuma zai faɗi. To amma duk da haka da malamin zai ce to yanzu ba za a yi jarabawa ba, na fahimci matsayin ku, ga first class, wannan za a bashi second class, wannan kuma zai faɗi. To kaga da ɗalibai ba za su yadda ba, saboda za su ce sam ba a jaraba su ba. To kaga malami zai iya kuskure, amma Allah Maɗaukaki sarki sam baya kuskure. To kaga da Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ya muku jarabawa ba, ya ɗauki wani ya kai shi wuta, wani kuma ya kai shi wato aljanna. To mutane za su ga ba a musu adalci ba, ni ma zan ce ba ya adalci ba. Yan wuta za su ce me yasa aka sa su a wuta.
To amma ilimin ɗan adam ai ba daidai ba ne da na Ubangiji, ba za a haɗa ba.
To duk da Allah ya sani haka, shi ake kira wato adalci na Ubangiji yake tabbatarwa, saboda mutane kar su ɗauka cewa bai adalci ba. To shi sa ma kaga a cikin Qur'ani an faɗi aka ce babu wannan a ranar kiyama wanda zai ki adalcin Allah. Saboda Qur'ani ya ce ɓangaren jikinka za su zama shaida a gare ka, haka idonka zai zama shaida a gare ka, hannunka ma haka. To kaga tunda an jaraba ka a wannan duniyan, kai ma ka san baka yi ƙoƙari wato a wannan jarabawan ba. To kaga kai a ƙashin kanka ka san baka yi abu mai kyau ba, ba za ka ce malami ne ya faɗar da kai ba. To shi sa kaga duk da Allah yana da wato ilimi na abin da zai faru wato a gaba tun kafin faruwansa, shi sa aka jaraba ka da kanka saboda ranar kiyama ba za ka musa ba. To yanzu misali kai jarabawan da kanka, aka kawo maka sakamakon jarabawan, za ka yadda ko ba za ka yadda ba?
A to wannan dalilin shi yasa ma na gagara yadda wato da Allah, saboda kaga ni wato
Dan uwa, ina maka tambaya mai matukan sauƙi, kai fa ɗan adam ne, shin ka yi jarabawa kafin ka dawo wato lecturer?
A ƙwarai na yi mana.
To yanzu da a ce malamin ka bai maka jarabawa ba, sai ya zo ya faɗar da kai, zaka yadda?
A to shi sa na ce muku kuna rage matsayin Allah zuwa mutum.
Ba na rage matsayin Allah, kai ne nake dawo da kai matsayin ɗan adam cikakke. Ba magana Allah nake ba, a matsayin ka na ɗan adam kai ba za ka yadda ban aka maka haka, amma Allah shi ya wuce wannan gurin. Kai nake tambaya, nace idan malamin ka ya faɗar da kai ba tare da ya ma jarabawa ba, za ka yadda ne ko kuma san ba za ka yadda ba? To haka ne, saboda kai wato ɗan adam ne. To a ce haka kawai Allah ya sa ka auta, za ka yadda ko kuma a'a?
Eh wato gaskiya a wato a matsayina wato na ɗan adam to kaga.
To saboda wannan dalilin kar ka ce an zalunce ka, shi sa ake so wato dole sai an maka jarabawa. To wannan shine ansan tambayanka na farko. To dangane da tambayanka na biyu da kace lokacin da ake jarabawa, kace mutane da dama suna shiga cikin yanayi na tausayi da wahala, takaici da kuma abubuwa da dama da bai kamata su faru ba. To ai jarabawan kenan. To yanzu misali kai da kake jarabawa wato ma ɗalibanka, kana sane da cewa wato wasu da dama ba sa iya yin bacci, suna kwana idon su biyu, sukan ce ma wannan wani irin malami, saboda zaka samu wasu tambayan kana wahar da su, zaka ji suna cewa malamin baya da kirki, kuma jarabawa mai wahala. To zaka ga makinsa wato yafi yawa. Zaka ga jarabawan diploma na ɗan sauƙi, amma digiri ya fi shi. To haka in ka zo medical examination zaka ga duk ya fi su. Kuma na yi MBBS doctor ɗina, dole sai kai ta karatu iya tsawon dare, yana da wahala sosai. To kaga ni ba zan ce wannan wani irin malami ba ne, saboda na san dole tambayan ta zama mai wahala. Jarabawa ne, in dai ina son sakamakon to dole in wannan jarabawan. To dan uwa, wannan rayuwar jarabawa ne na gobe kiyama. Kuma a lokacin da muke wannan jarabawan akwai dokoki wanda ya kamata a ce kowa ya bi, kuma an faɗe su ne wato a cikin Alkur'ani. To mu wannan Kur'ani da kake gani shine textbook ɗin mu. Duk jarabawan da za a yi dole da littafi, to mu ga littafin mu. Idan babu littafi to ta yaya za ka yi ka jarabawa?
A to na fahimce ka.
To a nan duk dokokin da ake yi na jarabawan nan suna cikin wannan littafin. To duk wanda ya bi dokokin wannan littafin to sai ka ga ya samu sauƙin cin jarabawan, wanda ya ƙi bi kuma zai faɗi. Domin ci gaba da sauraron wannan amsa daga bakin Dr. Zakir Naik da kuma lecturer, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.